Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asubahin yau Alhamis, 2 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su ƙara haƙuri kan sauye-sauye da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke kawo a ƙasar. Wata sanarwa da mai magana da yawun wato Buhari, Malam Garba Shehu, ya fitar, ya ce nasarar da ake mafarki ba za a same ta rana guda ba. Sannan ya yaba wa shugaba Tinubu kan salon tafiyar da mulkin da yake yi a ƙasar halin yanzu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta miƙa wasu motocin yaƙi na sulke guda bakwai ga rundunar 'yan sandan ƙasar da nufin ƙarfafa musu gwiwa a ayyukansu. Ministan harkokin 'yan sanda Ibrahim Gaidam shine ya miƙa motocin ga babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun jiya Laraba. Mutane da dama aka hallaka yayin da aka ƙone gidaje bayan sace kayayyakin amfani tare da shanu sama da 200 da 'yan bindiga suka yi a jihar Neja. An kai hari ƙauyukan Zagzaga, Kuci da Cibani a ranar Talata da daddare, sannan suka ƙone sansanin jami'an tsaron haɗin gwiwa duka a ƙaramar hukumar Munya ta jihar. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce ba zai taɓa halartar taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP ba har sai an kori ministan Abuja Nyesom Wike da wasu daga cikin jam'iyyar. Lamido ya bayyana haka ne bayan bijirewa taron masu ruwa da tsaki da aka yi ranar Laraba, wato ranar Talata, wanda ya zargi Wike da wasu 'yan jam'iyyar da cin amana da kuma ƙoƙarin rusa jam'iyyar. Wani harin jirgin yaƙin Isra'ila ya hallaka wani jagora a Gaza, Muhammad Sinwar. Isra'ila ta bayyana haka, wato hallaka jagoran jiya Laraba a wani hari da suka kai musu ta sama wanda suka hallaka mutane da dama. Wannan dai na zuwa ne bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi alawadai da hare-haren da ake ci gaba da kaiwa a Gaza. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.